An dai gudanar da sallan Idi babba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kuma masha Allah, a cikin karon farko kenan da shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya halarci sallan Idi babba a matsayinsa dai na halattaccen shugaban ƙasa, kuma kazalika mai iko a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Nan dai kamar yadda kuke gani, shigowar shugaban ƙasar kenan ta Nijar, Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, isowarsa kenan filin sallan Idi domin gabatar da sallan Idi babba da ya gudanar a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon da kuma irin jin yadda dubbanin al'umma suka taya ƙasar ta Jamhuriyar Nijar farin ciki da kuma taya su addu'ar ci gaban da kuma samun zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar. Amma masu sauraro, kuma dai za dai mu so da mu ji irin wani irin addu'o'i da kuke wa jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Muna so dai da ku bayyana irin naku ra'ayi a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Sai kuma ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yau dai take babban sallah a ɗaukacin al'ummar musulman duniya baki ɗaya suna ci gaba da gudanar da shagulgulan bikin babban sallah wanda Allah ya kawo mu na shekara ta 2024 a Jamhuriyar Nijar. Kamar da yadda kuke gani, nan dai shine shigowar sabon shugaban ƙasar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Nan dai shine yadda ya kama hanyarsa ta zuwa sallan masallaci domin gudanar da sallan Idi babba, kamar yadda kuke gani, tare da rakiyar wasu ministoci da kuma rakiyar tarin jami'an tsaro. Tabbas dai dubbannin al'umma da dama a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suna nuna farin cikin su da kuma jin daɗin su irin yadda shugaban ƙasar, wato Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, ya cire tsoro ya gudanar da sallan ƙaramin sallah babba wanda ya wuce. Haka zalika kuma ga wannan babban sallan ma shugaban ƙasar bai kasa a gwiwa ba. Haka zalika kuma ya ƙara cire tsoro ya ƙara halartar masallacin Idi domin gudanar da sallah babba, kamar yadda kuke gani. Dai shine dai shigowar shugaban ƙasar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce motar taki da shugaban ƙasar zai fito daga cikin mota tare da tarin jami'an tsaro. Kamar yadda kuke gani, shugaban ƙasar na Nijar, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya samu damar fitowa daga cikin motarsa tare da rakiyar babban ministan tsaro na ƙasar ta Najeriya, na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Da kuke gani yana gaisawa da manya-manyan jami'an nasa da kuma wasu ministoci. Tabbas Nijar dai sun samu tsayayyen shugaba kuma kazalika adali. Kuma tabbas Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani zinari ne, duk ƙasar da suka same shi dole ne su yi farin ciki, kuma kazalika dole ne su gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabbas al'ummar Nijar murna da kuma farin ciki da kuma gode wa Allah ya zama dole da Allah ya samar da Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani a matsayin shugaban ƙasa kuma mai iko ƙarƙashin jagorancin gwamnatin CNSP. Da kamar yadda kuke gani, ya garzaya kenan, an ba shi guri zai shiga cikin sahu. Allahu akbar. Gani da zuwan sa yadda dubbannin al'umma suka ta tayi tsaye domin nuna girmamawa da kuma karramawa ga shugaban ƙasar, wato Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani. Ga shugaban ƙasar ya zauna, ga kuma al'umma su ma dai sun samu guri suna zama. Tabbas wanda yana ƙara nuna kan cewa tabbas Abdurrahman Tchiani yana da tarin magoya baya da kuma ɗumbin masoya, kuma kazalika dubbannin al'umma a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar kusan kullum ƙara girmama shi suke, kuma kazalika suna ƙara ganin girmansa. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, Allah ka ba wa Janar Abdurrahman Tchiani dama da kuma ikon gudanar da adalci a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Allah, duk waɗanda suke yunƙurin ganin bayan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma nufin Nijar da sharri, ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka shirye su. In ko ba ma shiryuwa ba ne, ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka yi mana maganin su. Allahu akbar. Kun ga yadda shugaban ƙasar ke murna da kuma farin ciki game da jin daɗi. Allahu akbar. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, Allah ka ƙara zaman, Allah ka ƙara bawa Nijar zama lafiya da kuma kwanciyar hankali mai ɗorewa har abadan abadina. Allah ka kawo ƙarshen duk waɗanda suke yunƙurin cutar da Nijar da kuma al'ummar Nijar. Yau dai take sallah yayin da duk wani musulman duniya yake farin ciki da wannan rana, yayin da dai a jiya Asabar aka gudanar da hawan Arfa A ƙasa mai sarki can ƙasar ta Saudiya, yayin da dai dubbannin musulmai da kuma alhazai mahajjata ne suka samu damar halartar zuwa Mina da kuma yin Safa da Marwa, tare kuma da gudanar da sallah kamar yadda addinin Musulunci ta da kuma yadda fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Yayin da kuma a dai jiya dai sauran ɗaukacin al'ummar duniya suka ɗauki azumin Arfa, duk da dai wasu gani suke fa gudanar da azumin Arfa ranar Asabar, wasu gani suke fa bai dace ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna ganin kamar ya hana. Amma kuma dubbannin malamai kuma kazalika mafi rinjaye sun nuna akan cewa a ɗauki azumi ko da a ɗauki azumi ranar Arfa ko da kuwa ya kasance kowace rana ce, domin ba wai ran Asabar ɗin aka azumta ba, a'a, ranar Arfa aka azumta. Me yasa duk Asabar ɗin da suke zuwa suke shuɗewa bayan azumi a wannan ranaku? Saboda koyarwa da fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yayi. Don haka wannan azumin da aka gudanar na ranar Arfa ba wai an yi shi ba ne azumin Asabar, a'a, an yi shi ne saboda ranar Arfa, kamar yadda dubbannin malamai suke ƙara fahimtar da al'umma, musamman ma dai waɗanda suke kan rayin akan cewa Annabi ya hana ɗaukar azumi ranar Asabar, matuƙar idan ba azumin watan Ramadana ba ne wanda ya zama dole akan kowane musulmi, duk wanda ya imani da Allah. To sai kuma malamai da dama suke ƙarin haske akan cewa ranar Arfa daban, ranar Asabar daban. Saudiya dai sun gabatar da sallan idinsu ne cikin aminci da kuma kwanciyar hankali. Haka zalika kuma a yau Ladi, daukacin al'ummar duniya na musulman duniya baki ɗaya a yau ne suka gabatar da sallan idinsu cikin kwanciyar hankali da kuma jin daɗi, yayin da dai ana ci gaba da yankunan ragon layya saboda sadaukarwa. Allah ka tabbatar mana da ladan niyya, Allah ka tabbatar da ladan wannan ibada da muka gudanar, kuma ya Allah, Allah ka tabbatar da ladan sadaukarwa da aka yi na yanka dabbobi domin dai a ci sallah kuma kazalika a ci nama. Tabbas dama dai babban sallah ita ce dai sallan da al'umma duniya baki ɗaya kowa bakinsa yake maɗagwai, wasu suke fama da zawayi sakamakon an ci nama. Alhamdulillahi, masha Allah. Tabbas addinin Musulunci haske ne, kuma kazalika addinin Musulunci waraka ce kuma haske ne, amma mutum ba zai fuskanci haka ba sai mumini da kuma mai zurfin tunani, domin duk wanda ya kasance musulmi kamata ya ɗaga hannuwa ya gode wa Allah, kuma kazalika ya ƙara gode wa Allah da ya tsinci kanshi a cikin al'ummar fiyan halitta, wato Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ƙara mana son manzon Allah, Allah ka sa manzon Allah ya cece mu ranar gobe kiyama. Shi yasa ake so mutum ya kasance cikakken mumini, ya ci gaba da zama akan turbar koyarwar da fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar, saboda dacewa ranar gobe kiyama. Al'ummar musulman duniya, muna taya ku barka da sallah, muna taya ku murnar babban sallah, muna taya ku murna da Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadunmu. Sannan kada a manta da ci gaba da bawa al'umma sadaka, a ci gaba da tura al'umma nama, musamman ma waɗanda ba su yi layya ba, domin a nuna musu cewa su ma fa tabbas.